Alhamdulillah nasirus sunna wal islam wad din bi ahli sunnati, wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jazaa. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau muna 7 ne ga watan Rabi'ul Thani, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 29 ga watan tara shekara 2025. Da yawa daga cikin ƴan uwa na san sun ji matsala ta faru babba wacce take da alaƙa da babba, shine annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma ba a ji har yanzu mai Malam Asadus Sunnah ya ce ba. So wannan ya faru ne sakamakon bana nan na yi tafiya wacce take doguwa, tafiyar da na yi. Shi yasa aka ji shiru, ban ce komai akan wannan matsalar ba. Amma duk da haka da gaskiya ban so in ce komai akan ta ba. Dalili na farko, ina halin tafiya. Dalili na biyu, kusan duk abin da ya kamata a ce na faɗa tun daga su Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, su Barista Ishaq, su Malam Anas Idris, su ɗan uwa Malam Kanawi, su Sheikh Malam Alƙasim da ire-iren su da yawa, na ga sun riga sun faɗa, sai na ga bai buƙatar a ce dole sai na yi ainihin wato magana. Amma tare da haka na ce zan yi magana. Abu na farko da nake so in fara da shi, ko shakka babu, ga duk mutumin da yake bibiyar karatuttuka na a baya, ya san na sha yin magana cewa dukkan abu in an ce ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole ne mutum in zai yi magana ya zaɓi kalmomi ba masu kyau ba, mafiya kyau ya yi magana. Saboda in Allah zai faɗa a ɓangare ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsanu, imu imu ya ce wa qulu lin nasi husna, to duk duniya ban san kuma wani ɗan adam da ya kamata in za a yi magana in ta shafe shi ba a faɗi maganar da take ita ce mafi kyau kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Kuma na sha faɗa nake cewa usul na aƙida guda shida ne. Farko, an tu'mina billahi, sannan wa mala'ikatihi wa kutubihi, akwai wa rusulihi. To ɓangaren abin da ya shafi wa rusulihi, nan ne mutunta annabawa zai shigo da duk abin da yake da alaƙa da su da ladabi akan abin da ya shafe su, wa ala ra'asihim shugaban su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. So lallai ina ba da shawara, saboda wannan bibiyar da wannan abin da ka gani kafin a fara wa Malam Lawan, mu sun mana a baya. Idan Allah subhanahu wata'ala zai hana sahabbai amfani da kalmar ra'ina saboda tana da ma'ana guda biyu, tana iya ɗaukar ma'ana mai kyau da ma'ana mara kyau, domin babu aula da'i wanda zai kira mutane zuwa ga Allah, sanda duk zai yi maganar da ta shafi Annabi, kalmar da duk kasan za ta iya ɗaukar ma'ana biyu, ɗaya ma'anar ta bayar da mai kyau, ɗaya mara kyau, waɗanda suke maƙiya ne su zo su yi tarkizi akan ɗaya ɓangaren su ce ita kake nufi ko da ba ita kake nufi ba. To mafi alkhairi shine ga da'i Ahlus sunna ya kauce ma amfani da irin waɗannan kalmomi. Saboda haka mauƙifin da ɗan uwa Malam Alƙasim ya tsaya akan matsalar nan, ni shi ma shine mauƙifina. Da sunan kare tauhidi da kowane irin suna, bana goyon bayan mutum ya saki bakinsa Ba kuma ina nufin Malam Lawan ya yi sakin baki ba ne, don kada wasu su je su juya maganar tawa ita ma su ba ta wata ma'ana. Mutum lallai ya zaɓi kalmomi mafiya kyau lokacin da duk zai yi magana akan abin da ya shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wani abu wanda yake da alaƙa da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To mu dawo gaba ta biyu da nake so in yi magana a kanta. Shin waɗannan 'yan ɗariƙun da suka taso yanzu aka yi ta hayaniya, suke ta magana cewa annabi, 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 shin tsakaninsu da Allah da gaske wannan ƙurar da aka tayar an tayar da ita ne don Malam Lawan da gaske annabi ne ke gabansu, shi ya taɓa, shi za su kare, ko akwai wani laifi da suke ganin ya musu? Zan ba da misali. Akwai wani, ba sai na kira sunan shi ba, yanzu da aka ce ana ƙaran Malam Lawan, kun ga shi ai ya roƙa ya ce dan Allah a sa shi a cikin waɗanda ake ƙara, amma ba a sa shi ba. Me yasa suka yi tarkizi akan Malam Lawan kaɗai? Ku je ku bincika, daga cikin laifukan da Malam Lawan ya yi, ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani yana karantar da shi a Isha FM. Kuma muddin mutanen nan zaka ɗauko littattafansu kana karantawa kuma su fahimci kana musu illa. Nan da na shigo garin Madina, wani cikin masu irin waɗannan fahimtar, ai abin da ya faɗa kenan, ya ce ni ina daga cikin wanda na yi wa ɗariƙa illa da ɓannar da ba za su taɓa mantawa ba tun daga lokacin da na ɗauko littafin Taqiyuddin Hilali, Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya, na sa wannan littafin na karantar da shi. So sai a je a duba a gani, shin Malam Lawan yana karantar da littafin ko bai karantarwa? Yana karantarwa. Shin karantar da wannan littafin yana musu illa ko bai musu? Amsa shine yana yi. To yanzu za mu ɗauki maganganun Malam Lawan da ya yi, wanda kowa ya riga ya san maganganun da ya yi, da kuma maganganun da wasu daga cikin 'yan ɗariƙu suka yi tun daga cikin jihar Kano, sai mu auna su a ma'auni, sai mu gani shin maganganun da suka yi su ne mafiya muni ko maganganun da shi ya yi su ne mafiya muni. Sannan wace magana ce ya kamata a ce kwamitin shura tuni sun yi zama a kanta don hukunta wanda ya faɗi wannan ainihin wato magana? Shine nake so in ba da ainihin wato misali yanzu daga cikin ainihin wato misalai yanzu cikin maganganun da ainihin wato nake so zan yi a yanzu. Yanzu akwai wani bidiyo da nake so in nemo. Abu na uku kafin in tafi ba da misali, zai ba ku mamaki akan mutanen nan 'yan ɗariƙu. Yanzu kwanan nan kowa ga masussuka yana kallon shi, fitowa fa ya ce maganganun manzon Allah kaf ƙarya ne. Manzon Allah har ya mutu ya koma zuwa ga Allah bai taɓa magana ba. Ƙur'ani kowa ya san ba maganar manzon Allah ba ce, maganan Allah subhanahu wa ta'ala ce. So amma shin abin nan da ya faru ma, wai sai na ga wasu ma kiraye-kiraye suke yi, suna cewa dan Allah wai Masussuka ya zo ya kawo musu ɗauki akan wannan matsalar. Mutum ne fa ya ce maganganun Annabi ƙarya ne kaf, manzon Allah bai taɓa magana ba. Sannan maganganun da aka yi na cin mutunci, zan ba da misali guda ɗaya in tsallake in tafi kan abin da nake so in yi magana a kan shi cikin maganganun da Masussuka yi. Sai a je a duba littafin Bukhari a gani, a Bukhari haka yake ko Masussuka ƙarya yi? Sannan wannan maganar tana taɓa mutuncin Annabi, dan yana daga cikin ƙadiyar Abdul Jabbar. Bari in kunna ta mutane su ji ta, a ji abin da yake.
Hadisi na 4957. حدثنا عبد الرحمن بن حسين وعن حمزة بن أبي أسيد عن أبي أسيد رضي الله عنه قال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم حتى انطلقنا إلى حائط يقال له الشوط، حتى انتهينا إلى حائطين فجلسنا بينهما، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اجلسوا ها هنا. ودخل وقد أتي بالجونية فأنزلت في بيت في نخل في بيت أميرة بنت النعمان. فلما دخل عليها النبي صلى الله عليه وسلم قال: هبي نفسك لي. قالت: وهل تهب الملكة نفسها للسوق؟ قال: فأهوى بيده يضع يده عليها لتسكن. قالت: أعوذ بالله منك. Wannan hadisin yana magana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi tare da sahabbai, sai ya aje sahabbai wani wuri, sai aka zo mai da wata mata, sai ya je wurinta. Yana zuwa wurinta.
Kun ga a hadisin, mata ce manzon Allah ya aure ta, aka kawo ta a matsayin amarya, tana ganin cewa ita 'yar sarauta ce, ba za ta miƙa kanta zuwa ga Annabi ba. Sai Masussuka ya jawo wannan hadisi, sai ya liƙa, sai ya ce an zo wa Annabi da wata mata. Idan an zo wa Annabi da wata mata, kaga matar banza aka zo wa da manzon Allah ita. Shin a cikin hadisin haka yake? Ba haka yake ba. Amma Masussuka ya fassara hadisin nan a haka. Amma dan Allah, kun taɓa jin ‘'yan ɗariƙu sun tashi hankalinsu cewa Masussuka ya ci mutuncin Annabi dan ya liƙawa Annabi wata mata da sunan cewa ya je gidanta, matar da ba tashi ba? Kun taɓa ji? Balma da wannan matsalar ta faru, ni na ga masu kiraye-kiraye Masussuka ya zo ya kawo musu ɗauki. Amma bari mu ƙara jin fassarar hadisin.
Sai ya zauna tare da ita. Bayan sun zauna tare da ita, sai ya ɗauko hannun shi ya ɗora mata, ya ce: "Hibi nafsaki li, ba da kanki gare ni." Sai ta ce: "Wa hal tuhibbul malikatu nafsaha lisuka? Yanzu haka kawai mace iri na mai kasaita ta zo ta ba da kanta a kasuwa?" Ina neman tsari da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai. To in dai hadisin nan aya yake fassarawa, na farko wace aya ya fassara? Na ɗaya kenan. Sannan ni na san wanda ya karyata wa innaka la'ala
وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah ce kai Annabi Muhammad.
To lambar da Masussuka ya bayar ta hadisin nan a Bukhari tana nan, ba haka hadisin yake ba. Sannan cikin raddin da na yi a baya da ya ce wannan hadisin wai wace aya yake fassarawa a cikin Alƙur'ani, mun faɗi ayar da hadisin nan yake fassarawa a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin wato a faɗa ainihin wato wannan ainihin wato aya ɗin a cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa cewa: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, idan nakahtumul mu'minati, in kuka auri mata masu imani, thumma tallaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin ku yi alaƙa ta saduwa da su. Allah sai ya ce: famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, ba ku da wani abu na idda da za a ƙirga muku. Famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Wannan ayar ta 49 cikin Suratul Ahzab shine abin da hadisin yake fassarawa. Sannan abin da Masussuka ya faɗa a hadisin, ya ce an zo wa da Annabi wata mata, sai ya nuna cewa ba matar shi bace wata mata. A hadisin haka yake, ko Masussuka ne ya ƙagi wannan magana cewa wata mata ya jingina wa manzon Allah? Shin da maganar da Malam Lawan ya faɗa yanzu da ƙagar magana a ce ga Annabi ya yi alaƙa da wata mata, wace magana ce mafi muni? Amma tsakaninku da Allah, kun ga 'yan ɗariƙun nan hankalinsu ya tashi akan Masussuka cewa ya ci mutuncin Annabi a wannan matsalar, ya jingina wa Annabi abin da bai dace ba? Ko a'a, a haka ma akwai waɗanda kira suke yi cewa wai Masussukan ma ya zo ya kawo musu ɗauki, saboda asalin Masussukan nan ya faɗa shi ɗan ɗariƙa ne. Daga can ya fito, sai kuma ya zo ya ce maganganun Annabi ƙarya ne. Amma fa tare da haka suna gayyata shi har gurin maulidi yana zuwa da sunan wai masoyin Annabi ne, wai ba Annabi kariya yake. Wannan matsala ta farko kenan. Matsala ta biyu da nake so in je kanta, mu ɗauki in jihar Kano ce a yanzu da muke magana, idan jihar Kano ce a yanzu, Malam Nazifi Alkarmawi kowa ya san a jihar Kano yake. Mu ɗauki maganganun da ya kwanan nan shi kuma akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, mu auna mu gani. So ita wannan majalisa ta shura, in har sun fahimci Waccan maganganun da Malam Lawan har ana iya yin zanga-zanga a ce an kafa za a kira a zaunar da shi don kare mutuncin Annabi. In dai da gaske annabin ne ke gabansu, to daga ciki su haɗa hadda Malam Nazifi Alkarmawi su kira don a kare mutuncin Annabi. Bari mu sa maganganun Malam Nazifi Alkarmawi a ji me ya faɗa.
Wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko kana nan
Bari mu sake dawo da shi.
Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne.
Kun ji abin da ya ce, idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah a cikin bacci, to ba shehinka ka gani ba, manzon Allah ka gani. A wajen musulmi, ina matsayin ni yanzu in ce wa ɗalibaina in sun yi mafarkin sun ganni a mafarki, ba ni suka gani ba, manzon Allah suka gani? Ina matsayin wannan magana? To wannan maganar da nake faɗa, Shehu Ibrahim Inyas ya yi ta, kamar da zan zo in ba da misalai daga cikin misalai waɗanda ke nuna haka, cewa ya faɗi cewa ya taɓa yin mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kai mafarkin ka ga Annabi a gurinsu, to daidai yake da wato in kai mafarkin ka ga Shehu Ibrahim ya shi da kanshi ya faɗa cewa wa qadara ashabun bi anna al-Mustafa ata siralin fa ni'mal muktafa. A cikin Kwanakiriya, wani matashi ya yi mafarkin zai ga ya ga Annabi lokacin da ya je Sierra Leone. Wa qadara ashabun bi anna al-Mustafa ata siraf, sai ce fa ni'mal muktafa. Da ya bayyana a Sierra Leone aka gan shi, sai ce ashe matashin da ya mafarkin zai ga Annabi ko ya ga Annabi a mafarki, ashe ba Annabi zai gani ba, shi zai gani. Maganar tana nan cikin Kwanakiriya, wanda ya ainihin wato nassanta ta da kansa shi Shehu Ibrahim Inyas. To kaga maganar Malam Nazifi Alkarmawi, maganar Malam Nazifi Alkarmawi da ya faɗa a cikin nan gurin cewa kana iya mafarki ka ga shehi a mafarkinka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gani. Ga maganar da yake faɗa cewa wa qadara ashaban bi anna al-Mustafa, wani matashi ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya je Sierra Leone, sai ya ce ashe shi zai gani a madadin ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To kaga wannan yana daga cikin ababe da suke na matsala, amma bari mu ci gaba da jin shi mu ji abin.
Wani ƙaton raƙumi Annabi ne yana ta tajalli. Ka gani, ka ga shehi ma ka ga Annabi ke.
Ka gani? Sannan idan kai mafarkin ka ga wani ƙaton raƙumi, Annabi ka gani. Ƙaton raƙumi fa. To yanzu a gurin su ƴan ɗariƙun nan, Malam Nazifi Alkarmawi ya ce in kai mafarkin ka ga shehinka a mafarki, Annabi ka gani. In kai mafarkin wani ƙaton raƙumi shirgege, ya ce Annabi ka gani. Su a gurin su wannan ba cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne a gurin su. To in dai har da gaske waccan kalmar tana ba da ma'anar cewa ya kai Malam Lawan ai zaman tsiye kamar yadda suke gani ya kare kansa, to dan Allah muna ba Shura shawara da kuma gwamna, in dai ba siyasantar da mutuncin Annabi suke so su yi ba, to su kira Malam Nazifi Alkarmawi a auna maganganunsa da maganganun Malam Lawan, a ga wane maganganu ne suka fi muni a janibin Annabi. Bari mu ci gaba da
Wata mata ta zo min tana ta kuka, wai ta ga farin wata ƙato a sama. Ta rasa yadda za ta yi, ta dinga damuwa, ta ga ba taurari. Ta ga ta hankalinta ya tashi, ta buɗe ɗaki, ta dawo, ta fito daga sama. Sai ta ta addu'a, ta ta addu'a, sai ko ta ga taurari can, sai ta ga taurari sun fito, ta zama kamar na ce Annabi ne.
Shine.
Annabi ne. Ko kuma taurarin nan annabawa ne. Saboda haka kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake ka gan shi, ba shi ba ne, manzon Allah ne. Ko
Kun gani? Idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah, ko bacci kake yi ka ga shehinka, ba shehin ka gani ba, Annabi ka gani. Tsakani da Allah jama'a, Bari mu ci gaba da ji ku.
Kana nan ka gano wani ƙaton raƙumi, annabi ne, yana ta tajalli. Muna ta a gida Shehu Abul Fatahi, wani ya zo ya ce ya yi mafarki na ga annabi, sai aka ga Shehu Abul Fatahi ne ashe.
Kun gani? Sannan kana iya mafarkin ka ga ƙaton raƙumi a mafarki, wannan raƙumin da ka gani manzon Allah ne. Sannan wani ya yi mafarkin ya ga Abul Fatihi a mafarki, ashe ba Abul Fatihi ba ne, annabi ya gani. To yanzu dan Allah, mutanen da a gurinsu suke da i'tiƙadin ana iya mafarkin an ga wani mutum a matsayin manzon Allah. Wannan zan zo zan kawo hatta a fili haka abin yake, ba wai a mafarki ba, hatta a fili haka abin yake. So in dai Allah ake nufi, yadda ake faɗa wanda ake tuhuma kubutacce ne har sai tuhumar ta tabbata. To shin Malam Lawan ne kaɗai wa'annan maganganun suka kai kwamitin shura su zauna a kan shi? Ko Malam Nazifi Alkarmawi da ya ce ana iya mafarkin a ga raƙumi ƙato kuma annabi ne, ya ce raƙumi. Wannan ita maganarsa ba ta kai a zauna a tattauna da shi ba? Bari mu ci gaba da ji zuwa.
Sai ce gani ne Muhammadu Rasulullah. Sai ce shehi kai na gani. Muna zaune shehi ce to kila wani mugayen halaye na ne za su kauce.
Allah.
Sai ta sallar annabi ya tawaro. Kuma idan ka ga shehinka wanda ka kama shi zuwa ga Allah.
To kun ji magana ta farko kenan da na kawo. Ta farko ku duba masussuka ku gani. Mutum ne ya ce kaf manzon Allah ƙarya yake ko annabi bai taɓa magana ba. Ya zo ya ɗauko wata matar da matar manzon Allah sai ya jingina, ya fassara hadisin, ya nuna an kawo ma annabi matar mutane ya taɓa ta. Amma a gurin 'yan ɗariƙa wannan kalmar da masussuka ya fassara hadisin akan haka ba taɓa mutuncin annabi ba. Yanzu da wannan matsalar ta taso, kiran shi ma suke wai ya zo ya shiga, wai dan ya ba su kariya, wai ga wani abu ya taso yana da alaƙa da mutuncin annabi. Na biyu, yanzu Malam Nazifi Alkarmawi yana jihar Kano ne. Da yana jihar Kano nan yanzu ya ce ana iya mafarkin a ga wani shehi annabi ne, sannan ya ce haka nan raƙumi ma ana iya ganin shi ya zama manzon Allah ne. Amma fa a gurin 'yan ɗariƙu wannan fa ba taɓa mutuncin annabi ba ne, wannan kuma ba cin mutuncin manzon Allah ba ne, wannan ba ta kai a kira Malam Nazifi Alkarmawi a zaunar da shi ba don ya ƙara bayani. Wannan na biyu kenan. Abu na uku da zan tafi a kansa shine maganar da wannan yake faɗa, shi ma yana Kano ne, wani samtin Sale ko Sallau ne, a Kano yake. Ga zan saka bidiyonsa, ina da shi, amma dai bari ku ji. Ita ce magana ta uku. Lokacin da na taɓa kawo baitin falau sawwaruni fil haqiqati lam yurau siwa shaksa mahabubin bihi na tamatta'u, cewa Shehu Ibrahim Inyass ya ce masu ɗaukar hoto suna ɗaukar hoto, sai ya ce wai hoton bai ɗauku da kyau ba ne. Wai inda hoton ya ɗauku da kyau, sanda aka ɗauki Shehu Ibrahim ba wanda za a gani sai manzon Allah. Haka ya faɗa. To sai wani a cikin su ya raddi ya ce ban gane ba ne. To shi wannan na san ya yi tarbiyya, har zawiya yana da ita, amma bari mu ji abin da shi yake faɗa akan wannan baitin. Yadda na fassara haka ne, ita ce aƙida ta uku. Bari mu saurare shi mu ji.
Shehu Ibrahim. Yace kai sai inda na fi ɗaukan hoto na ake yi ana ta murna ana murna. Hau hau hau, ana ta ɗauka ta a hoto, ya ce wayo Allah. Ya ce ina ma masu ɗaukan hoto na hoton bai ba su matsala ba. Ya ce duk wanda ya ɗauki hoto na sun samu matsala, bai ɗauku sosai ba. Shehu ya kace hoton ka bai ɗauku ba, ya ce falau sawaruni fil haqiqati lam yarau wa shakhsi mahbubi bihi na tamatau. Falau sawaruni fil haqiqati, da masu ɗaukan hoto sun ɗau haƙiƙanin hoto na, lam yarau suwa shakhsi mahbubi. Da an wanko hoton, Shehu ya ce ba wanda za a gani, ana wanko hoton sai a ga Annabi Muhammad ya
Kun ji wannan, shi ma malamin yana Kano ne, ana ce masa Nuhu Sale Sallau, ina ganin haka sunansa yake. Ya dawo baitin Shehu Ibrahim ta falau sawwaruni fil haqiqati lam yurau, Cewa wai ana ɗaukar Shehu Ibrahim Inyass hoto. Sai shi ya ce wai wannan hoton da aka ɗauka, Shehu Ibrahim Inyass ya ce da hoton ya ɗauku da kyau, da ana dubawa ba wanda za a gani sai manzon Allah za a gani. Su haɗa kwamitin shura na uku, shin annabi ko keta alfarmar manzon Allah ne? Wannan kalmar na cewa Inyas ya faɗa, wannan malamin ya maimaita ta, cewa in an ɗauki hoton wani malami, da an wanko hoton da kyau, hoton manzon Allah za a gani. Ta'ani ga mutuncin annabi ko yabo ga manzon Allah sallallahu? To wannan kalmar da ya faɗa cin mutunci ce ga annabi ko yabo ga annabi? Wannan shine abu na uku. Shi ma wannan malamin a Kano yake. A nemo shi, kwamitin shura ya haɗa ya zauna da shi, in dai ba siyasantar da mutuncin annabi suke so su yi ba. Zan kunna bidiyon sa na gaba wanda shine na huɗu cikin maganganun da yayi. Bari in kunna cikin maganganunsa da yayi, gashi nan, wanda bai gane malamin ba.
Aljanna za su sha ruwan alkausar in ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan. Kun za ku sha wannan ruwan. Ba kai ba su kishirwa har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun sayyidul wujudi. Ni kuma Annabi Muhammad ne zai ɗebo ruwan a tafin hannun sai ba na sha ranar alkiyama. Ta wa inna ni cewa ni barhama usaqi.
Wannan malamin shine dai malamin da ya faɗa, ya ce gobe alƙiyama a lokacin da kowa, bari in sake dawo da shi mutane farko su ji abin da yake faɗa.
Ya ce zan sha ruwan alkausar a hannun Annabi Muhammad. Yan aljanna za su sha ruwan alkausar in ka shiga aljanna, ruwa ne a bakin wato tafkin ake sha. Kowa zai ɗauki kofi ya ɗiba da kansa ya sha. Yan aljanna kenan. Mun za mu sha wannan ruwan. Ba kai ba su kishirwa har abada. To kowa zai ɗiba a kofi ya sha. Shi Ibrahim ya ce ni kuma zan sha ruwan a tafin hannun sayyidul wujudi. Ni kuma Annabi Muhammad ne zai ɗebo ruwan a tafin
Ya faɗa cewa Shehu Ibrahim gobe alƙiyama in an gangara taukin Kausara, lokacin da kowa zai ɗibi ruwa da kofi ya sha, shi Shehu Ibrahim ba ɗiban ruwan zai ya sha ba, manzon Allah ne zai ɗibo ruwan da hannun shi ya bashi ya sha. Mamar manzon Allah tana gurin, muƙaddara haka. Baban annabi yana gurin, muƙaddara haka. Abubakar, Umar, Usman, Sayyidina Ali, su Sayyidina Hassan da Husaini da waye, duk suna gurin. Babu wanda ya kai matsayin manzon Allah ya ɗibo ruwa ya bashi da hannunsa ya sha. Sai shi annabi shi zai koma ya zama ɗan ɗibo ruwa ga Shehu Ibrahim Inyass ya sha. Tsakaninku da Allah, wannan kwamitin na shura, wanda aka ce annabi ya koma ɗan aikinsa, annabi ne zai koma ya ɗibo ruwa ya bashi ya sha. Wannan malamin yana nan a Kano shi ma, wani samtin Malam Sale Sallau, wane ne wane ne, yana nan a Kano, har da zawiya yana da ita. Ya ce manzon Allah ne zai ɗibo ruwa ya bashi ya sha, ya ba Inyas ruwa. Haka ya faɗa. Amma a gurin ƴan ɗariƙu, wani ya koma ɗan aikin manzon Allah, annabi ya koma shi zai ɗibo ruwa ya bashi ya sha. Wannan ba cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba ne. Wannan ba wulaƙanta annabi ba ne, wannan kare mutuncin annabi ne. Wannan na ba da misali na gaba. To muna ba kwamitin shura shawara ta kira shi wannan Malam Nuhu Sallau ɗin, ta tambaye shi cewa wannan maganar da ka faɗa cewa annabi ya koma yana ɗibo ruwa yana ba wani, girmama annabi ne ko yaya abin yake? To magana ta ƙarshe akan wannan gaɓar, in na ce ta ƙarshe ina nufin akan wannan da ya faɗa, shine a lokacin da na ja baiti cikin kwanakiriya cewa na ce annabi ya ce ya rafaƙani min kaulahal aminu fa huwa aminullahi la aminu, wani ce a ƙarya nake, ban gane baitin ba ne. Ai da Shehu Ibrahim ya ce rafaƙani min kaulahal aminu, manzon Allah ya min rakiya daga Kaulaha zuwa inda zai yi tafiya, sai ya ce fa huwa aminullahi, shine amintaccen Allah, ba ƙarya nake yi ba. Sai suka ci ban gane ba, ai wani aminu ne. Duk kuma in suna so zan tuttura musu su ƴan uwa.
Wannan mutumin ɗan Kano ne, so sai gashi a nan gurin sai ya fassara baitin cewa an yi tafiya da manzon Allah da Shehu Ibrahim Inyas, Annabi ya koma ɗan rakiyar Shehu Ibrahim Inyas. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya koma ɗan rakiyar Shehu Ibrahim Inyas. Bari in saka sautin mutane.
Mutafanninin, kowane fanni ya iya. To kashafi kuma ma'abocin kashafi, wal asrari da dukkan asirrai. Yace Shehu Ibrahim, idan kai baka san shi baka tambaye ni baka siffar Shehu Ibrahim. Yace shehun, wato ya ce shehi ne, idza rabba yakunu ka Ahmadin. Idan ya tarbiyyanci mutum zai zama kamar Shehu Ahmad Tijjani ne ya tarbiyyanci shi. Fa idza takallama kana misal asma'i. Yace idan ya zance kuma kai ka ce malam Asma'i ne wajen zance da daɗin murya da saurin shirya magana da saurin ba da amsa. To wannan shehu sai ya ce zai taho Kano. Da ayansu suka ce shehu yau ba jirgin da za shi Kano. Ana zaune kawai sai ga jirgi ya zo zai wuce, sai ya sauko. Suna saukowa sai shehu ya ce ku je ku gaya wa masu tuƙin jirgin nan za su ɗauke su kai ni Najeriya. Aka zo aka gaya musu, suka ce ku gaya wa shehu ya haƙuri, baban ku ya haƙuri. Ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin, muka sauko mu gyara, ku gaya mai haƙuri. Aka zo aka gaya shehu, shehu ya ce a ku gaya musu taimaka su ɗauke na haka. Ba shi kenan shehu haɗe ya je ƙofar gidan sarki yana mutafanninin, kowane fanni ya iya. To kashafi kuma ma'abocin kashafi, wal asrari da dukkan asiri haƙuri. Ba jirgi ne na ɗiban fasinja ba, jirgin yaƙi ne. Mu sojoji ne, mun zo za mu wuce ne ya lalace jirgin, muka sauko mu gyara, ku gaya mai haƙuri. Aka zo aka gaya shehu, shehu ya ce a ku gaya musu taimaka su ɗauke na haka. Aka zo da shehu suka ce shehu kaga nan duk gaba ɗayan makaman yaƙi ne, ba inda za ka zauna ba kujera, sai dai ga wani akwati za ka yi zama a kai to, amma ka sani cikin akwatin duk harsashi ne na bindiga. Shehu ya ce zan yi zama, harsashi kan harsashi ne. Shehu ya zauna, suka zo aka zo Lagos, aka zo Kano, aka je gidan wani Ibrahim Jallo mai masaukin 'yan Senegal, suka gana da shi, ya ce ni abokin sarkin garin nan ne. To shehu shi kaɗai ya je, daga shi sai jakarsa, babu ɗan rakiya, sai dai ɗan rakiyarsa Annabi Muhammadu.
Kun gani? Lokacin da Shehu Ibrahim Inyas zai taho daga Kaulaha ya zo Najeriya, ya ce shi kaɗai ya zo, babu ɗan rakiya, daga shi sai jakarsa sai Annabi Muhammad. To amma bari ku ji abin da zai ja baitin Shehu Ibrahim ya fassara da kansa, bari ku ji abin da yake cewa.
Domin ya ce rafaqani min Kaulaha al-aminu fa huwa aminu la aminu. Yace tun daga Kaulaha in na fara tafiya, aminu ne abokin tafiya ta. Shehu wani aminu? Sai ya ce fa huwa aminu lahi, Annabi Muhammad.
To wannan ita ce magana ta gaba da shi wannan samtin Sale Nuhu Sallau ɗin ya faɗa. Cewa Shehu Ibrahim Inyas ya taso daga Senegal zai zo Najeriya, manzon Allah shine ɗan rakiyarsa. Dan Allah, idan an ce da shugaban ƙasa za a yi tafiya da wani yana raka shugaban ƙasa, waye gaba da wani wajen daraja? Ka taɓa ganin a ƙasa za a yi tafiya da shugaban ƙasa da wanda bai kai shugaban ƙasa daraja ba, a ce shugaban ƙasa ne ke raka wancan ko shi ke rakiyar shugaban ƙasa? Amma fa a gurin 'yan ɗariƙu wannan fa ba mutuncin Annabi ba ne. To muna ba kwamitin shura shawara, ina matsayin wanda ya ce malaminsa da Annabi in sun jera Annabi ne ke komawa ɗan rakiya? Wannan fa ba fa ni na fassara ba, shi ya fassara haka. Ina matsayin wanda ya faɗi wannan? Shin wannan mutumin, ita kwamitin shura da 'yan ɗariƙu duk a baya ba su ɗauka cewa wani malami ya ce idan zai yi tafiya ba Annabi ke dawowa ɗan rakiyarsa, wannan keta mutuncin manzon Allah ne? Wannan bai kai ba? Eh, wani malami ya ce idan da aka ɗauki hoton shehinsa, inda an duba hoton da kyau sanda aka wanko hoton da Annabi za a gani, wannan ba cin mutuncin Annabi ba ne a wajen 'yan ɗariƙu? Daidai ne saboda ɗan ɗariƙa ne ya faɗa. Wani malamin ya ce malaminsa gobe alƙiyama a lokacin da kowa zai ɗibi ruwa ya sha da tafin hannu, shi Shehu Ibrahim saboda isassa a wajen Allah, annabi ne zai koma yana ɗibo masa ruwa. Duka kwamitin shuran nan ba su ji cewa an taɓa annabin da ya kamata a zo a zauna don a kare shi ba. A yi tsiye ga wanda suka yi wa'annan maganganun. Ina so ne ku auna maganganun nan da nake faɗa da maganganun da suke cewa Malam Lawan ya yi, ya kamata a zauna wai sun yi zanga-zanga don kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan na ba da misali ne yanzu daga cikin misalan da zan iya bayarwa. To sannan akwai wani bidiyo kwanan nan, bari in gani, ya kamata a ce na gan shi cikin bidiyoyin da na abin nan. Wannan ina ba da misali ne duka akan harkar Kano ne kwanan nan. Wani da yake faɗa cewa sharifai ko sharifai ko sharifai, bari in gani, a yi haƙuri da Allah, bari in gani wani bidiyo kwanan nan da yake magana cewa a wanda ka je gida in ka ƙwanƙwasa ƙofa yanzu mutum ya fito, sharifi ya fito, ka bashi shinkafa, daidai yake kamar manzon Allah ne ya ƙwanƙwasa ƙofa ya fito, ka ɗauki wannan shinkafar ka bashi. Bari in duba in gani, in na gan shi shikenan, in ban gan shi ba sai in tsallaka in tafi wasu bidiyoyin, dan ba su kaɗai ba ne cikin abin da nake so in kafa hujja da su. To wannan kenan. To yanzu akwai wani bidiyo kwanan nan na wani da yake faɗa cikin 'yan ɗariƙu, su neme shi, akwai shi a ɗaya wayata, da yake faɗa cewa idan aka ƙwanƙwasa ƙofa gida yanzu aka ba za a ba sharifi abu ya fito, kamar annabi ne ya fito zai karɓa a gurin 'yan ɗariƙu, ko kuma a gurin 'yan ɗariƙu annabi ya ƙasƙanta ƙasƙantar da wal iyazu billahi a gurinsu, har yana jiran sai wani ya ɗauko abu ya kawo ya ƙwanƙwasa mai gida ya fito ya karɓa a wajensu, wal iyazu billahi. A gurinsu suna ga su wannan ɗan ɗariƙan su nemo su. Kowa ya san cewa manzon Allah bai cin sadaka, saboda yana daga cikin ausakun nasu dattin mutane, amma yana karɓar kyauta sallallahu alaihi wasallama. Amma sai suka ce, sai ya ce shi wannan ɗin daidai yake da annabi ya fito a ɗauki kyauta a ainihin wato a ba in sharifi a yanzu daidai yake da annabi a ƙwanƙwasa mai ƙofa ya fito ya ainihin wato karɓi wannan ainihin wato kyauta ɗin. Wannan bidiyon kwanan nan aka yi ta wannan magana ɗin. To yanzu cikin abin da nake so in tafi a kansa, a Kano ne suka gayyato wannan ya zo.
Da Shehu Abdullahi Mai Kano Jallo da gidansa da halifansa duka suna yi ma mutan Kano gaisuwa, sun ce sun gode muku, suna kara yi muku godiya. Irin zaman da muka yi wa Shehu, ga su Shehu, su ne halifofin Shehu Ibrahim, su ne ifi abi. Kamar yadda dazu Sharu ya yi magana cewa komi yana da ilimi, hatta ilimin tasawuf yana da nasa ilimi. In shehunka na gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan. A wannan rana an
Da kun ji a gurinsu su gayyato mutum daga Ghana ya zo cikin Kano yana cewa mutane in shehunka menene, bari mu sake dawo da shi ku ji.
Kana gabanka, ko da Annabi Muhammadu ya bayyana, ka kuskura ka je ka kama Annabi Muhammadu, ranar an fidda kai cikin hadara kenan.
Kun gani?
A wannan rana an
In shehun kana gabanka, shi ke gabanka, ko Annabi Muhammadu ya bayyana, daga ran da ka je ka kama manzon Allah ka bar shehin, to an cire ka daga cikin halara. Wa'annan a gurin wa'annan 'yan ɗariƙun, wannan kalmar da wannan ya faɗa ba keta mutuncin manzon Allah ba ne. Gayyato shi aka yi daga wata ƙasa ya zo ya faɗi wannan ya tashi, tun da shi ɗan ɗariƙa ne, to duk abin da ya faɗa a janibin ko a janabin manzon Allah daidai ne shi ya faɗa. Abin da ke nuna daidai ne, me yasa lokacin da ya zo ya faɗi wannan kalmar a Kano ya fita lafiya lau?
Ba su ce sun zartan mai da hukunci. Sai ka ga mutum yanzu yana kukan munafunci, ana riƙe shi, wai wallahi tallahi sai an ɗauki mataki. To wannan misali ne daga cikin misalan da ya kamata a ce an fahimce su, an kuma riƙe su don yin aiki da su. Yanzu bari mu gani daga cikin waƙoƙin da aka yi a cikin garin Kano, ko ana sane da su. Kowa ya san waƙan War da Ado Gwanja ya yi. Wannan waƙar ta War, kowa ya san cewa waƙa ce ta iskanci aka yi, amma wannan waƙar ta War ita aka juya ta aka yi wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a daidai lokacin da ba sa jin cewa wannan waƙar ta War cin mutuncin Annabi ne.
An gama komai, Annabi ya mana gata, mazan mu da mata, mun zo don sanadinka, da girma da isarka, domin shi aka yi ka. Annabi, ni dai na san ba mai ja da isarka, al'umma ku gane mu ba wasa muka zo ba. Al'umma na bukatan al'umma, na bukatan al'umma, na bukatan al'umma. Ni dai ai na riki begen manzo shine lamarina, idan har an yi bambana nan an sha da rabona. Babban rabo ne yaban ka, babban rabo ne mana. Wake ma'aiki dan yaban ka babban haske ne. In dai wake ne, in ba ma'aiki suna ne. Allah ya yi cikin begen ka mun ga haske. Mai lamarin ka ya saki reshe ya kama ganye. Ai an gama komai, Annabi ya mana gata. Mazan mu da mata.
To kun ga wannan, in dai duk sanda ake ambaton wani abu mai kyau, to kar a shigo da wani abu mai kyau saboda alaƙarsa da Annabi. Don girman Allah, ya kamata a yi waƙar da yake asalinta ta batsa ce, sannan a ɗauko wannan waƙan a juya ta, sannan wasu kalmomin da aka yi a cikin waccan waƙan kuma ana ambaton su a siyaƙin akwai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata yin haka, amma fa a gurin 'yan ɗariƙun nan, yin waƙawar ta iskanci kuma a zo a kira Annabi da sunan yabon shi, wannan ba laifi ba ne, ya halatta, tunda 'yan ɗariƙu ne za su yi a cikin waƙoƙinsu su kira Annabi a kira War, wannan babu laifi, ba komai, ana iya yin ainihin wato wannan. Duka wannan yana daga cikin ababen da wa'innan mutanen suka ainihin wato yi da makamantansu. To yanzu abin da nake so in tafi kansa shine daga ciki wa'innan wato abubuwan da nake gani za a yi. Shehu Mansur a Kaduna, shi dama bidiyoyinsa sun bayyana, ya siffanta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hankaka. Bari gashi nan.
Al'anqa'u, gaggafa, eagle. Manzo Allah shine eagle, sarkin tsuntsaye, shugaban tsuntsaye, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shine alwarqa'u, shine al'uqabu, shine algurabu, hankaka sallallahu, shine ashajaratu, al'anqa'u.
Da kun ga a nan gurin sai Shehu Mansur ya kira Manzon Allah da hankaka, wanda yana cikin dabbobi guda biyar da Annabi ya lissafa su cewa fasikai ne, ko a harami aka ga wannan hankaka a kashe shi. Ita ce dabbar da lokacin da wani ya kisa na ta'addanci ya rasa sanin ya zai, kisan farko da aka fara yi a doron ƙasa, Allah sai ya ce fa ba'athallahu guraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, dan ya nuna masa ya zai rufe gawa ɗan uwansa. A gurin 'yan ɗariƙu, dabbar da Annabi ya kira ta fasika da kanshi, kuma ya ce ko a harami aka ganta a kashe ta, ya halatta ɗan ɗariƙa shi yana iya kiran Annabi da wannan dabba, ya ce Annabi ne wannan dabbar, babu komai. Amma wani in ya faɗi wata kalmar da take ƙasa da wannan, to wannan akwai me, akwai matsala a gurinsu, ya cancanci hukunci. Wanda ya faɗi kalmar da tafi wannan, in dai ba ɗan ɗariƙa ba ne, to ya faɗi abin da ya ga dama akan Annabi, babu abin da zai faru. To wannan yana daga ciki.
Magana ta ƙarshe da zan yi, ko ta kusa da ƙarshe, shine a maganganun da suke ainihin wato faɗa a cewa ko wannan saƙo ne zuwa ga gwamnatin jihar Kano. Yanzu yau gwamnan Kano, idan aka samu wani ya fito ya ce shi gwamna ne, ya za su ƙare da shi? Na tabbatar da matsayi ne da ba wanda ya isa a Kano yanzu, bayan kasancewarsa gwamna da aka sani, ya fito ya ce shi gwamna ne. Ko kun san a gurin 'yan ɗariƙu suna iya kiran Inyas su ce masa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne? Wannan babu kowane irin ishkali a gurinsu su kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko manzon Allah ya tsaya, Inyas ya tsaya a matsayin mawƙifin annabi. Shi dai Shehu Ibrahim Inyass ya faɗa da bakinsa a cikin diwani. Me ya faɗa? Cewa ya fama qata'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shaza'i. Ya ce duk inda mutane suka taso daga gabacin duniya ko yammacin duniya, ba abin da ya kawo su sai dan su je su saƙo ƙanshin Shehu Ibrahim su dawo. Sai ya ce walimla, dan me ko abin ba zai zama haka? Wa ainul yawma ainu Muhammadin sara sirruhu fi haikali warwa'i. Sai ya ce yau na zama ni ne ainihin Annabi Muhammad. Haka ya faɗa a cikin kwanakiriya da na faɗa. Farko tukunna ya tabbatar da cewa kana iya mafarkin zaka ga annabi sai ka gan shi a matsayin manzon Allah. Wannan yana cikin kwanakiriya. Wa qadar ashabun bi annal Mustafa, wani matashi yayi mafarkin ya ga manzon Allah sai ya ga Shehu Ibrahim. To kaga tunda yana da wannan itiqadin, shi yasa nan ya faɗa yake cewa fama qata'u fi sharqi wal garbi fatfaran ila makkata illa li shammi shaza'i. A tambayi gwamnatin jihar Kano da duk wani musulmin kirki, dan girman Allah, ina matsayin malamin da zai ce idan an yi mafarkin an ga annabi ana iya ganin shi a matsayin manzon Allah? Ɗaya kenan. Sannan gashi ya faɗa da bakinsa, ya ce walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin. Yau me yasa abu ni ne ainihin Annabi Muhammad? Duk da ainu suna ba ta fassarorin da ba za ta yi itimali ba. Saboda me? Saboda maganganun da su suka faɗa da bakinsu, wanda kuma zan kunna da bakinsu zaka ji. Na farko, a maganganun da suka faɗa da bakinsu, wannan mutumin gashi nan gurin, ga abin da yake.
Muhammad al-Mustafa huwa Jamal. Anytime you see Barhama Niass, he is not a Senegalese. He is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kun ji wannan, ya faɗa ya ce Barhama Inyas shi ne ma manzon Allah ɗin. Ban yi mamaki ba, don me? Saboda ya faɗa a can ya ce ana iya mafarkin za a ga manzon Allah a gan shi. Ɗaya kenan. Sannan ya faɗa cewa fa ma qata'u fi sharqi wal garbi farfadan ila makkata illa li shammi shaza'i. Sai ce walimla wa ainul yawma ainu Muhammadin. To sai kuma ga wannan, ba shi kaɗai ba, ina da bidiyoyin da yawa waɗanda suke cewa Shehu Ibrahim Inyass manzon Allah ne. To a tambayi gwamnatin jihar Kano, yau in wani ya zo bayan kasancewan gwamnan da aka sani ya zo ya ɓata rai ya ce shi ma gwamnan Kano ne, ya za gwamnati za ta yi da shi? Amma muna ji muna kallo suke zuwa, gashi ya faɗa a rubuce kuma su faɗa. Bari in sake dawo da wannan ɗin mutane.
Wallahi, he is not Senegalese. Wallahi, he is not Senegalese. Barhama Niass is not African. Barhama Niass is Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Kun ga wannan ya nassanta cewa Barhama Inyas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne. To ba shi kaɗai ba, har shi wannan na Kanan da na ce a tuntuɓe shi, shi ma ya faɗi irin wannan maganan. Bari ku ji.
Zuwa Maka, gabas da yamma, kudu da arewa, ila Makkatin suna tafiya. Ai kuna jin labari ko? Wani ma waɗansu ma nan mun je ko?
Aikin haji ko umara. To Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma, kudu, arewa, suna tafiya ila Makka ce zuwa Maka.
Illa li shammi shazai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shazai, zuwa ya sheki kanshi na ya dawo. Ai shi na ke zuwa
Gama lafiya.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawma
Ai Muhammadin, a yau ni ne Annabi Muhammad.
Kun ji? Shi ma wannan ya faɗa, ɗan Kano ne. Baitin da na jawo haka ya dawo ya fassara. To dan Allah yanzu wanda suke da aƙidar nassanta cewa Shehu Ibrahim Inyass Allah ne, ko gwamnatin Najeriya, gwamnatin jihar Kano, dan ba wanda ya zo yanzu, akwai a cikin jihar Kano wani malamin ɗariƙa da zai zo ya ce shi ne gwamnan Kano yau, gwamnatin jihar Kano ta zuba min ido ta ƙyale shi? Amma kuna kallo gashi a rubuce suna faɗa, suna cewa Inyas shi ne manzon Allah, amma ba abin da kuka yi. Eh, to wannan malamin da ya faɗi wannan baitin ya ce gashi, bari in sake dawo da shi.
Suna tafiya, ai kuna jin labari ko? Wani ma waɗansu ma nan mun je ko aikin haji ko umara. To Shehu ya ce ba su yanke dazuka ba, gabas da yamma, kudu, arewa, suna tafiya ila Makka ce zuwa Maka.
Illa li shammi shazai.
Duk wanda ya je Maka illa li shammi shazai, zuwa ya sheki kanshi na ya dawo. Ai shi na ke zuwa
Gama lafiya.
Me yasa ba zan faɗa haka ba?
Wa ainil yawma
Ai Muhammadin, a yau ni ne Annabi Muhammad.
To kun ji, yau ni ne ainihin Annabi Muhammad. Walimla wa ainul yawma aini Muhammadin. Dan mai abin ba zai zama haka ba, alhali ni ɗin nan yau ni ne ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Haka ya faɗa. To irin waɗannan maganganun na kwaɓa suna nan da yawa. Yanzu shi Malam Nazifi Alkarmawi da ya tashi, ai wajen Malam Harisu ya zo Jos. Bari ku ji daga cikin maganganun Malam Harisu.
Wa ma ta'maluna, duk aikin da kuke yi Allah ne ya halicci aikin kuma yana sane. Shi yasa in aka koma kada shiga babin kuma, ko da ke zan ware. Duk aikin da Iblis ya yi, to an sa shi ne ai. Ko Iblis yana da wani aiki nashi na kanshi wanda zai iya sawa a yi? Saboda haka wannan aikin shine aikin Annabi. Kuma kai ka haɗa fada, sai a turo Annabi a ce shi kuma ya ware ya raba fada. Duk Allah ne mai kujeran na iri ɗaya ne. Shi yasa bu'istu lil hidayati wa ma li min al hidayati.
Yanzu wannan fa cewa yake da kujerar Annabi da kujerar shaiɗan duk kujerar iri ɗaya ce. Yadda Annabi yake aikin Allah, haka shaiɗan ma aikin Allah yake. Malam Harisu. Amma kun taɓa ji 'yan ɗariƙun nan sun ce wannan wulaƙanta manzon Allah ne, cin mutuncin manzon Allah ne? Yau inda wani Ahlus sunna ne ya faɗi wannan maganar, ai an shiga uku. Ana nan, bari ku ci gaba da jin shi.
Shay'un. An turo ne dai in shirya da mutane, amma shiryar ba a hannuna take ba. Kaga shi ma Iblis, bu'istu lil gawayati wa laysa li min al gawayati shay'un. An turo ni ne zan batar da mutane, amma batan ba a hannuna ba ne. Wanne ne? Shi yasa in kana tunanin watakila shaidan da ka gan shi ran tashin kiyama a wuta, watakila zai ga yana cewa ka matso nan cece ka. Shi ma ma'aikaci ne. Abin da mutane ba su gane ba, ba kowane mutum ne dan ya shiga wuta, in ka shiga wuta, ba kowane mutum ba ne dan ya shiga wuta ya shiga ne saboda laifi, amma kuma za a iya haɓaka masa. Za a iya. Ka san aikin da kake, ka san abin da kai, ai Allah ne yake sarrafa mutum yadda yake so. To yanzu dukkan wanda suke aiki a prison yan wuta ne? To amma kuma sunan su kullallu. Duk in suka shiga su ma kulle kansu suke. Amma wanda ana kawo musu shinkafa da miya da taliya da kwai da komai da komai, sauran ma haka ne, amma dukan su kullallu ne ai. Ko ba kullallu ba ne? Ma'aikata ne a cikin gidan. To su kuma har biyan su ma ake yi. Kun gane abu? An ji ne? Eh, an ji.
Amma in kuka gwada a haka ma za ku iya ganewa. Ko kai ka shiga yanzu ka je visitors, kana zuwa ka shiga kullallu ana ciki, sai dai a tsame ka fito da kai. To akwai ma'aikata ai a cikin gidan wutan wanda su aiki suke yi a cikin gidan wutan, amma ba abin da yake taba su. Ai haka ne. To daga nan kawai in ka karanta duk ɗan wuta, duk wanda ya shiga prison ya shiga wuta gaba ki ɗaya. Ba haka ba ne abin yake. Ana samun promotion ma a fito da kai, a samun promotion, a samu waɗansu abubuwa ciki.
To wannan kenan. Saboda haka yanzu a cikin misalan da na bayar wanda yake wa'annan wato maganganu ɗin, maganganun suna da yawa ƙwaran gasken gaske. Na ɗan ba da misali ne daga cikinsu. Magana ta kusa da ƙarshe, wannan Malam Harisun fa yana da aƙidar cewa Annabi ma shine Allah. Bari ku ji maganarsa da yake
Jiya na ce muku shekaran jiya, sai shekaran jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allah a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimtar ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya ba da aron sunansa Allah. Da na san duk sunaye na Allah ya ba wa manzon Allah, amma ban da Allah. Duk wa'azina na baya zaka ji hakan ne. Ya ba da sunansa na daga Ar-Rahmanu, Ar-Rahim, Al-Maliku, Al-Quddus, As-Salamu, Al-Mu'minu, Al-Muhaiminu, Al-Azizu, Al-Jabbaru, Al-Qahharu, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattahu, har Al-Musawwir. Duk Allah ya ba wa Annabi Muhammadu. Iya fahimta na kenan shekara 4 baya. A shekara 3 sai na gane kad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Sai na gane an karawa annabi martaba sunansa sunan Allahu. Aka da jiya ce Sai shekaran
Kun ji? To yanzu masu wannan aƙidan ne da wa'annan maganganun fa da malamansu suka yi, su ne kuma suke tuhumar wani da ya taɓa mutuncin annabi. So ni shawarar da nake ba gwamnati a Najeriya, musamman gwamnan Kano, tunda yana shigowa ƙasar Saudiyya kuma suna mutunta shi, duk maganar da aka ce wani ya taɓa annabi, a ɗauko Larabawa daga nan Madina, malamai, a wassafa masa abin, a faɗi hukuncin wanda ya faɗi abin, a gani waye zai sha, waye zai kai labari. In muƙabala za a yi wannan, sannan a muƙabilin waɗanda aka ɗauko su zama alƙalai, a gane su wane ne samtin arzi. Inda cewa aka yi su zama abokan tattaunawa Malam Lawan a gurin, ba mu da ja. Amma ba fa abokan tattaunawa ba, suna ciki wanda za su zama alƙalai. Saɓanin adalcin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar, su Malam Maɗatai da waɗanda suke faɗa ya faɗa, su aka kawo aka tattauna da su. To wannan abun ake buƙatar a kawo a tattauna da su. In Malam Lawan ya tabbata ya yi kuskure, ba wanda bai iya yin kuskure, shikenan sai ya ce kalma kaza da kalma kaza da ya faɗa ba haka yake nufi ba, ga abin da yake nufi. Kalas, shikenan. Amma kuna da waɗannan ƙazamun maganganun da waɗannan aƙidun mutanen ku sun faɗa, kuma ku koma ku ja baki ku shiru, kuma ku ce wai ku ne waɗanda za ku shiga gaba wajen a hukunta wani ya taɓa annabi. Wannan abin akwai renin wayo a ciki ƙwaran gasken gaske. Akwai renin wayo. Maganganun ba su kenan ba, ba su ƙare ba, suna da yawa cikin maganganun da na ɗauko, amma dai zan yi ƙoƙari in tsaya nan. Magana ta ƙarshe da zan sa, wannan maganar da wani yake faɗa, za ku ji, ita ce ta ƙarshe da zan saka. Wannan maganar har sai da ta kai fa ziyara inda Shehu Ibrahim yake sun nuna.
Ya bayyana. To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan, wani bawan Allah A Shehu Ahmad Sha'ban yake cewa wa in yammama rukubanu yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'ban na zaba, me na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
To kun ji. Wa in yammama rukubanu yawman limakkata, in masu ayari za su yi tafiya zuwa Makka, wanda in an zo aikin hajji daga ciki akwai ziyarar Madina, ziyarar Madina akwai ziyarar manzon Allah. Allah ka ji kan Alfazazi da yake faɗa cewa nabiyun karimun azzama Allahu khulqahu, ko nabiyun karimun azzama Allahu khulqahu nada kaffihi kal gaisi asbala wadqahu, sannan sana wajhihi kal badr nawwara ufqahu, sarana alihi kal miski bal huwa fawqahu, sai ya ce wa shattana tibun ma yahulu wa yamkusu. Sai yake cewa fadunaka faksitu hawan wa mahabbatan wa fi taibatin marri izarika hizbatan. Sai ya ce wa hasbuka an tasali makkata qurbatan, ya ishe ka ka tashi ka je Makka kai aikin ibada dan neman kusanci zuwa ga Allah. Sai ya ce sabirun wa udun akramal ardi turbatan. A Makka akwai dutsen Sabiru, a Uhudu, a Madina akwai Uhudun. Sai ya ce muhajiruhu haza, nan inda dutsen Uhudu yake nan ne inda annabi ya hijira, wa zalika mab'asu, can dutsen Sabiru inda aka aiko manzon Allah. Amma gashi wannan yana
jan hankalinmu ya bayyana. To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan, wani bawan Allah a Shehu Ahmad Sha'ban yake cewa wa in yammama rukubanu yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'ban na zaba, me na fi zabi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini.
Yanzu dan Allah wanda suke ganin akai ziyara garin da Shehu Ibrahim yake ya fi sama da akai ziyara garin da manzon Allah yake. Lalla ina maganar annabi? Ina maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama take gaba? A ina take? So daga ƙarshe, mauƙifina akan wannan mushkilar, mauƙifin da ɗan uwa Sheikh Malam Alƙasim ya tsaya shine mauƙifina dangane da wannan wato matsala ɗin. Ina ƙara kira ga ƴan uwanmu ahlus sunna, mutanen nan abokin mutuwa suke nema, don wallahi daga ciki dama sun rasa ya za a yi wa Abdul Jabbar mafita. To wannan ana so a amfani da shi don a yi ma Abdul Jabbar mafita. To dukkan wata kalma da za ka faɗe ta, in Allah zai haɗa sahabbai amfani da kalmar ra'ina ya ce wa ƙulun durna, to yana kira zuwa ga mutanen mu ahlus sunna. Yin gaba da gaba dai ta fuskar hujja wannan kan sai a hankali. Yawwa. Kuma ina tabbatarwa in dai abin da yake kai gaskiya ne, Allah ba zai taɓa wulaƙanta gaskiya ba. Duk kuma yadda wani ya so ya amfani da ƙarfin shi da daman shi ya murƙushe ta, wallahi ba za ta murƙusu ba. Amma in ka saurari bayanan Malam Alƙasim, mauƙifin da ya tsaya shine mauƙifi na dangane da wannan wato matsala ɗin. Wannan shine. Saboda haka ina kira zuwa ga duk wanda zai yi magana in ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya san me zai faɗa kafin ya furta kalma ya faɗe ta. Wannan ni shine kirana. Yawwa, amma in ana magana cewa za a kare mutuncin annabi, ya kamata wasu su yi magana ne ba 'yan ɗariƙu ba, tsakani da Allah. Wannan ita ce maganan gaskiya. Saboda haka ni ba na ƙasa, na yi doguwar tafiya ne, shi yasa aka ji kwana biyu ban ce komai ba. So muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana san annabi so na haƙiƙa. Wannan duka muna da misalai a kansu cikin maganganun da waɗannan mutanen suke faɗa. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma na yi kuskure, na yi dogayen jawabi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe mana. Saboda haka maganganun da na kakkawo na ba da misali da su, duk mutum yana iya komawa Sai ya auna ya gani akan maganganun da aka ce ya faɗa da maganganun da suka fito daga ɓangaren 'yan ɗariƙu. Idan mataki ne da hukunci da kafa majalisar shura, wanne ne min babi aula? Wancan maganganun ba su gansu ba ne? In ba su gani ba, mun sanar da su. In Annabi ne ke gabansu da gaske ba saboda wani abu ba, to wa'annan da na faɗa duka su nemo su su zauna da su. In kaga to ƙarya ne, ba maganar Annabi ba ce. An taɓa wasu mutane ne waɗanda suke fushi idan an taɓa su sama da yadda in an taɓa Allah da Annabi, amma buƙatar su ba za ta iya biya ba sai sun koma sun raɓe bayan manzon Allah da sunan an taɓa Annabi, sai su turo shi gaba. Wanda wannan shine haka ɗabi'ar da suke ainihin wato yi kenan. Sannan magana ta ƙarshe, ku duba ku gani. Lala kun taɓa ganin sun ce a zo a taru a yi zanga-zanga ko a jihar Katsina ne a kai ƙara gurin gwamna, Masussuka ya ƙaryata hadisan manzon Allah? Kun taɓa gani? Bal ma hasali yanzu sun saki Bukhari da Muslim da littattafan hadisi, suna ganin a'a, ai a ci gaba da kai musu farmaki da taɓa su, kamar littattafanmu ne 'yan izala, mu ne za mu ji haushi. Da wannan ne ni yana daga cikin dalilan da yasa a farkon al'amari na fahimci sunna. Irin wannan taron dangin da ake mata, za a zo guri za a zauna, in ga ɗan ƙalaƙato, in ga ɗan shi'a, in ga ɗan ɗariƙa, in ga Ahlus sunna, sai in ga mutanen nan guda uku gabaki ɗaya, wannan yana da fahimta tashi daban, wannan tashi daban, wannan tashi daban, amma sun zo sun taran mu wannan Ahlus sunna. Daga nan na fara tunani, why? Ta ya za a yi mutane uku masu fahimta mabambanta su taru akan mutum ɗaya shi kaɗai? Me ke faruwa ne? Wallahi wannan yana daga cikin sila, yana cikin dalili. To ƴan uwa Ahlus sunna, a yi haƙuri, a ci gaba da karantarwa, a karantar dan Allah, a tsarkake lafuza wajen isar da saƙon Allah. Wannan ne shine shawara ta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.